Hassada, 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 hassada ce. Hassada ce. Karka damu, hassada ce, hassada ce, hassada ce. Karka damu, hassada ce, hassada ce, hassada ce, hassada ce. Masu yi sun ɓalɓalce, kai agunka kwataki ce, za ta zamto riba ce wata rana. Ai da kai za yi kwatance. Hassada ita taki ce, hassada ita taki ce. Masu yi sun ɓalɓalce, masu yi sun ɓalɓalce, sun bi daji a makance, su gane su.
Wato wani abu da nake jin daɗinsa kuma abin da yasa nake ƙaunar ka shine saboda zamantakewarmu da kai baka taɓa cin amanata ba, kuma ban taɓa samun ka da ƙarya a zamantakewarmu da kai ba. Sannan ba a taɓa samun wata rana da aka ce gashi ka haɗa baki da wasu dan a ha'ince ni ko a zalunce ni ba. Wayannan dalilan su suka sa na yadda da kai, na aminta da kai, kuma nake sake jan ka a jiki. Ina so in gaya maka wani sirri na wanda duk duniya ba wani mahaluki da ya sani. Duk duniya ba wani mahaluki da ya san wannan sirrin da zan gaya maka yanzu. Saboda haka nake son ka riƙe mun wannan sirrin. Kai hatta matata ma bata san wannan sirrin ba. Ina so kuma idan na sanar da kai, kai ma ka riƙe wannan sirrin tsakaninka da Allah. Kuma ban yarda ka sanarwa da kowa ba.
Insha Allah Alhaji, na yi alƙawari zan riƙe wannan sirrin, kuma da izinin Allah zan ci gaba da bibiya abubuwan da suke a ƙarƙashinka, kuma zan riƙe amana na riƙe sirrin Allah da babu wanda zai sani.
To alhamdulillah. To abin da yake akwai shine zan yi tafiya, zan je Saudiya. Ka yi haƙuri Salele, ka daina kuka, ita tafiya ai ba mutuwa ba ce. Kuma duk zagayen da kaga ina yi ina cewa zan je asibiti, na je Ingila, na je Cairo, na je Japan da sauransu. Likitoci sun tattara bayanai sun tabbatar da cewa ƙwayoyin haihuwa na sun daina aiki. So da haka alamun ba zan sake haihuwa ba kenan. Shi sa nake tunanin zan ban maka dukiyata da iyalina da 'ya'yana da matata da gidajena da duk kasuwancina nake so in mallaka maka a hannunka, ya zama kai za ka riƙa kula da su. Kuma ina fata idan na ban maka su za ka riƙe amana kamar yadda na san ka a kai.
In Allah ya yarda Alhaji, zan riƙe maka amana, kuma zan kula da komai da ka ɗora ni a kai, kuma ba zan ci amanar ka ba.
Kuma idan na dawo ina sa rai za mu je ƙauyenku, za mu tattauna da magabatanka yadda za a zo a yi magana aurenku da yarinyar nan ko? Yawwa, to ai haka ake so. Wato Kairat, wannan zama da kika ga mun yi kusan zan ce saboda ke muka zauna a nan. Saboda gobe idan Allah ya kai mu da sassafe nake son za mu bar garin nan. Abin da nake so da ke shine idan na tafi ga Salele nan na ban masa komai da komai. Duk abubuwan da kika sani nawa da nake aiwatarwa ina hannunsa a yanzu. Sada cewar mahaifiyarki ba ta gari yanzu, ta tafi neman lafiya, to.
Ba na buƙatar ki aiwatar da komai ko menene shi ba tare da sanin Hajiya Kaka ba. Ga kakarki nan a gida, ga kuma ɗan uwanki nan, duk abin da kike buƙata ko zaki karki ba tare da sanin su ba. Kar in ji, kar kuma in gani. Kar in tafi a zo an ce min kin yi kaza ko kin yi kaza ko kin ce kaza. Ko ki wulaƙanta shi a matsayin da yake kai bayan kin san yadda yake a wajena. So da haka idan na tafi ina buƙatar duk irin abubuwan da kika san kina yi lokacin da nake nan, kar ki sauka daga kansu. Wannan shine buƙatata da ke.
Insha Allahu Abba, zan zamo mai kiyayewa akan duk abin da ka ce. Kuma ai ko ba ma haka ba, darajar Shalele ya fi ƙarfin mu wulaƙanta shi a gidan nan.
Kai kuma kamar yadda na gaya maka a baya, zan sake nanata maka. Ka yi ƙoƙari don Allah, amanan nan da na gaya maka ko na baka, ka riƙe ta yadda ya kamata. Dan Allah ka riƙe min amana irin yadda na san ka akai.
Allah yarda Alhaji, zan kula.
Alhamdulillah. Sai kuma zancen abin da kika ce ko? Bai kika ce ma za a tafi miki da shi?
Abba, mota za a sake mu.
Mota kaji. Ita duk zancen ta na mota ne. To waccan kuma me zaki da ita?
Ni na gaji da ita.
Kaji dai da shi, ka ɗau wannan ɗin aka je ka kai ta tsohon gidan da Hajiya Kaka ta baro, a kulle ta, sai a je a sama mata wadda take so.
A taho min da bebin roba.
Bebin roba? Kuma tafi ƙasa mai tsarki kuma ɗauko miki jirgi ina ta yawo da ita zungur zungur. Ni na baku da wannan.
Daɗi ne magana ba.
Aha, sai na fito.
Dadi, ka taho min da bebin roba. To me zaki da ita?
Wasa zan da ita.
A canja min mota. Ke ko kunya ma baki ji baki ta ɗora daɗi ayyuka.
Kai kuma ga ka da sa idon tsiya.
Wai ganin kin yi kyau. Shine da
Zamto riba ce wata rana.
Ina nan shine gidan bulo ɗin?
Gidan bulo ɗin wa?
Shine gidan bulo na wadda kun san rayuwar birni sai da investing.
Me?
Investing.
Ina?
Sarki na.
Investing?
Investing.
Investing.
Ya Salele, me kuma investing?
Wato wasu abubuwa da zaka yi na sana'a haka dan neman abinci da sauransu. Shine to gidan bulo ne na buɗe shaki neman abinci, kuma gidan nawa ma da na gina yana nan, fenti kawai za a yi.
Har da gida Salele. Sai aure kuma.
Eh, kuma shi ma gidan da na gina, shi alhajin da nake ƙarƙashin sa yayi wani ƙoƙari, amma dai mu karasa ku ga gidan.
To.
To ya Salele.
Hasada, hasada ce.
Wannan da gidan
An gama komai, kawai fenti ne. Matsalar ma da aka samu da ke kun san mun bi ta kasuwa? Yi tunanin cewa za mu zo nan.
Ina kwa kallon gida?
Ina kallo ina.
Ban taho da mukulli ba. Amma da mun shiga kun ga yadda abubuwan suke, kuma na ga mai kula da wurin baya.
Salele, wannan duk gidanka ne? Salele.
Ina?
Samu duniya.
Ina yanzu wannan gidan yaya Salele ne?
Gidansa ne mana uwa tala, me yasa kike haka ne?
Ina shine gidan da ke shi Alhaji ƙoƙarin sa ya ga tunda dai ana zaune a birni an yi muhalli, an samu wajen sana'a. Eh, shine dama nace to ya kamata a ce ina kun zo kun ga gidan.
Ya Salele kenan.
Ai wallahi Allah na fi kowa farin ciki a duniya da wannan. Ga masana'antar buga bulo, ga gida. Ga shi kayi shar da kai Salele, uwa ba kai ba. To yanzu dai a koma ƙauye a samo ta gari a zo a aura.
Na'am?
Za ka koma ƙauye sai ka samo mata ta gari wacce za a yi zaman lafiya.
To ai Allah ya yarda ma ina ita uwa ta ne da ke shi mai gidan na ya bani yar Sakairat. Ba mamaki ita uwa ta ma ta dawo nan ta zauna.
Salele kuma ni kake gaya wannan zancen yanzu, wace ya kuma?
Yarinya kuma da ta yi saukar karatu haka tana da kirki wallahi.
Yo ai kai ma da yake a nan ka zauna uwa talla ta kusa sauka, me yasa kake haka ne?
Ai inna ku duba irin wahalar da idani na mallaki wannan gidan, ga wajen sana'a, ga shi ina da gidan kaji.
Ai shi ba alhajin kawai riƙe kai ko? Allah ne kuma ya baka. Ai Allah ne mai ba da arzikin ba Alhaji ba. Ko baka gane ba. Za a zo ƙauyen ko?
To ina.
Shikenan ma ƙarasa tattaunawa. Mu ƙarasa ko? Tunda gobe kuka ce za ku koma ko?
Insha Allah gobe za mu koma, amma fa ka zo ƙauyen nan a shawara.
Hassada ce. Hassada, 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 hassada ce. Hassada ce.
Salele, wato ina gaya maka ko dama ce ta zo mana. Saboda kaga yanzu Alhaji baya nan, ya yi tafiya, kuma ina kyautata zaton ba zai dawo nan kusa ba. Kamata ya yi mu lallaba mu kwashi rabonmu kafin ya dawo.
Aminu kenan. Dan Alhaji baya nan, Allah yana nan. Kar fa ka manta sunanka amintacce. Ka manta da hadisin da yake cewa anta Abdullah ka annaka tarahu fa inna takun tarahu wa innahu yaraka. Hadisin da yake magana cewa ku bauta wa Allah kamar kuna ganin sa, idan ku ba ku ganin sa shi yana ganin ku. Kawai dan Alhaji baya nan shikenan sai mi wa da dukiyarsa.
Salele, dukiyar nan ɗan kaɗan za mu ɗiba a ciki. Maganar da Aminu ya gaya wannan magana gaskiya ce, ba lallai ne Alhaji ya danan kusa ba. Ina jin ka.
Shazali, ni gaskiya ba za a yi wannan al'amarin da ni ba. Domin ni ba zan ci amana Alhaji ba.
Ba fa magana cin amana aka yi maka ba. A ne maka magana a cikin dukiyar a ɗan samu, in aka ɗan samu a ɗan ɗebi wani abin daga ciki, ba kwana kusa zai dawo ba. Eh?
To me magana ɗiba? Dukiyar nan ba tamu bace. Amana ya ɗora ni akai ya ɗora ku. Kawai shikenan dan baya na sai mu ɗabi dukiyarsa mu yi wadaƙa da ita. Gaskiya ba da ni ba, ni ba zan iya irin wannan ba. Kuma idan dai haka ne ni gaskiya kun ga tafiya ta. Duk abin da kuka ga dama kawai sai ku.
Tafiya ma za ka yi ka ban mu?
Lallai wannan yaron bai san halin mu ba. To wallahi Allah da mu yake zancen. Allah sai mun kullo masa.
Ka rabu da shi, Aminu, zami maganin shi. Kaga abin da ɗan ƙauyen ne ya zo yi wa mutane ko? Shi sa tun nan maganar da muka yi da shi, kana ganin kai haba da Allah, haba.
Hai.
Eh? To kai na ga kun fi shakuwa da shi, ban sani ba ko ya gaya maka inda garinsu yake.
Wato shi ya Ai kaf garin nan babu wanda ya san inda garinsa yake. Ko alhajin ma bai san inda garinsa yake ba, balantana ni. Shi yasa aka ce shegen ƙauye ya fi shegen birni.
A haba malam. To sabida na ga taku tafi zuwa ɗaya da shi, ko ba haka ba? To ni da nake ɗan uwansa, ni da nake ɗan uwansa ma bai nuna min yadda ba, sai shi ya ɗau yadda ya nuna masa. Eh? To ai gashi nan abin da ya masa. Eh?
Kai?
To ba shine abin da nake gaya maka ba? Maganar da muka yi da shi ya abin da na so kenan a yin. Eh? A cikin dukiyar nan ɗan kwakwashi wani abin. Kuma gashi ashe shi akwai abin da ya kulla daga nan kuma sai ya tafiyarsa. A Aminu, ni na fi zargin asiri yawa Alhaji. Dan idan ba asiri yawa Alhaji ba, ba zai yiwu wannan ɗan ƙauyen ya zo yawa Alhaji haka ba.
Ko?
Ƙwarai da gaske. Ka duba ka gani mana.
Confirm za ta iya yiwuwa.
To, to ka gani?
Biri ya yi kama da mutum. Na gan shi wani sumu sumu sumu, to ina jin daman an ce idan ka ga mutum sum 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 to ka ji tsoronsa. Ka san me ya kamata a yi?
Ina jin ka.
Tunda yanzu ya tafi. Ya ha'inci Alhaji ya tafi ya kwashe ragowar kuɗaɗen nan. Kai ka samu kairat, ai na ga kun fi dacewa da ita.
Allah Aminu.
Kuma kana son ta, haka ne?
Ƙwarai da gaske. A to dama in ba ma wannan ma na kairat ba, ni da nake ɗan binni ita me za ta yi ma da wani ɗan ƙauye?
To kawai you see?
Eh? Ai ta fi dacewa da ni.
To kawai ka same ta, dama ta samu, sai ka koma ɓangarenta, ka je ku ci gaba da soyayyarku. Ni kuma in ya soyayya maye gurbinsa ɗan ragowar dukiya, kaga sai in hau kai in yi zamana.
Shikenan.
Mu mun fi kauri ta nan, kai kuma daman tun da kun soyayya ce kawai ku je ku yi, ko ba haka ba?
Shikenan ba matsala.
Abin da ya kamata kenan.
Za a yi hakan Allah yadda.
Ah, yanzu ya cinye mana.
Zo mu je mu koma wajen aiki.
Ah!
Eh, za mu koma wajen aiki.
Hassada ce. Hassada, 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 hassada.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Mudassir and Brothers su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ku kashe su dukkansu.
Tabbas ba ka da imani. Ina maka kallon mutum mai kima da daraja, ashe ba haka ba ne, iya fuska ne.
To amma dai Allah ya sa abin ya shi.
Ka samu taɓuwar hankali ne ko me ya faru?
Wanda ka gani a filin?
Ne ni ne ko wata ku. Ni maye ne na fi ƙarfin ci.
Allah ya karɓa abinsa.
Duk da hakan ya yi min. Ya rasu? Ya rasu?
Ya rasu, Allah ya amshe shi.
Ya rasu? Ya rasu?
Baƙon al'amari.